Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Wani jigo a ƙungiyar dattawan 'yan kabilar Ibo a Najeriya ya soki masu cewa 'yan kabilar Ibo ba 'yan ƙasa ba ne a Lagos. Tashin darajar kuɗin Ghana cedis ya haifar da gibi ta fuskar kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Jamus na shirin jagorantar wani taron ƙungiyar EU da Amurka domin tattauna batun yaƙin Ukraine. To yanzu ga labaran yadda suke. Tsohon ministan harkokin wajen Najeriya kuma ɗaya daga cikin dattawan 'yan ƙabilar Yarbawa, Farfesa Bolaji Akinyemi, ya yi watsi da masu cewa 'yan ƙabilar Ibo ba 'yan ƙasa ba ne a Lagos, inda ya zargi masu nuna musu kyama da su kauce wuta, wato rura wutar rikicin jama'a. Akiyemi ya kuma buƙaci gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu da ya gaggauta fitowa domin nuna rashin amincewarsa da matakin. Akan haka muka ji ta bakin barista Alzubair Abubakar, masanin shari'a, ga kuma tsokacin da ya yi.
Dokokin Najeriya gaba ɗaya, tun daga kan kundin tsarin mulkin Najeriya, abinda dokokin suka ayyana a kowane mataki shine kowane ɗan Najeriya ɗan ƙasa ne a inda yake. Don haka ba za a musguna mashi ba a matsayin shi na ɗan ƙasa. Iyaka in yayi laifi ne a kai shi ga dokoki. Don haka abinda waɗannan dattawa na wannan ƙungiya suka yi ba daidai ba ne. Ya saba ma doka, ya saba ma tsarin zamar ƙasa, ya saba ma kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma ya saba ma irin zamantakewan da ake yanzu a ƙasan. In aka ce kowane yanki haka za su yi, to kaga an ɗau hanya kenan a kawo ɓaraka ta hanyar raba ƙasan. Don haka wannan ba daidai ba ne, kuma ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya yi tur da wannan, duk da cewar a ƙabilanci ya riga dai ya kusa cinye ƙasan, amma ya kamata mahukunta su tsayu ta yadda ba za a samu yamutsi ba wajen bambanta ɗan jiha da ɗan jiha, ɗan yare da ɗan yare, ɗan addini da ɗan addini, ko ɗan ƙabila da ɗan ƙabila. Ya kamata a ɗauki ƙasan ne kamar yadda doka ta shimfiɗa cewan kowa ɗan Najeriya ne. Allah ya sa mu dace.
Barista El Zubair Abubakar kenan. To sojojin Najeriya sun yi nasarar halaka 'yan bindiga sama da 100 a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara sakamakon wasu hare-haren sama da suka kaddamar a kansu. Rahotanni sun ce sojojin sun yi amfani da bayanan sirri ne wajen kai harin kan 'yan ta'adda waɗanda yawansu ya kai 400 a dajin Makakari. Wannan na daga cikin nasarorin da sojojin Najeriya suka samu a 'yan kwanakin nan. To wata kotu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta samu wasu mutum biyar da hannu wajen kai hari da ya yi sanadin masu ibada akalla 50 tare da jikata wasu 100 a cocin Katolika da ke Owo a jihar Ondo a kudu maso yammacin ƙasar a shekarar 2022. Mutanen da kotun ta samu da hannu dumu-dumu a aikata ta'addancin sun hada da Idris Umaiza da Alkasim Idris da Jamilu Abdulmalik da Abdulhalim Idris sai kuma Momo Abubakar. Yayin da alkalin ya ɗaga shari'ar zuwa 15 ga wannan watan, dukkan waɗanda ake zargin sun musanta aikata laifi. Babban bankin Ghana ya ce ƙarin darajar takardar kuɗin ƙasar, wato CD, da aka yi a baya-bayan nan ya haifar da raguwar kusan kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen da ake shigarwa daga ƙetare. Mafi yawa daga cikin 'yan ƙasar ta Ghana da ke zaune a ƙetare sun ce suna tafka asara idan suka canza kuɗaɗensu zuwa cedis saboda ƙarfi da darajarsu. Wakilinmu na Ghana Abdallah Shamun Bako ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Farfadowar darajar CD dai na ci gaba da janyo cece-kuce a wani ɓangare na daban. 'Yan ƙasar Ghana da suke ƙasashen waje da suke aikowa da kuɗi a halin yanzu dai suna nuna damuwa kan cewar kuɗaɗen da suka saba aikawa a da can ba sa iya aikawa sakamakon faɗuwar darajar dola, wanda hakan ya sa ayyukansu da suke gudanarwa a cikin gida ya tsaya cik. Ga dai muryar Kabiru Yusuf, ɗaya daga cikin 'yan Ghana mazauna Amurka.
Kyau kuma bai yi kyau ba. Abin da yasa bai yi kyau ba, ni na America amma ina gini daga Ghana nan ga ya bari yanzu nan in za ka aiko kuɗi ana cicire abubuwa da yawa kai, kuma America na charge. Muka zo nan ko kuma an cire tax. Farkon muka turo $100 muna samun 1700, amma yanzu hakan gan nan ya kuma rage, ba mu ya kuma mu iya mu turo.
Masanin tattalin arziki Imrana Ashiru Dikeni ya yi bayanin cewa
Mafi yawan kuɗaɗen da mutane ke shigowa da shi kudade ne da ake aikin gine-gine da shi. Wato darajar dolar nan da ta faɗi, idan ka hada ta da cedi, kason da ta faɗi kaso ne mai soka, kaso mai yawa ne sosai. Irin kuɗaɗen da ke wayannan kudade kuma.
Soka ne mai girma sosai.
Bankin Ghana dai na ci gaba da bayanin cewar duk da ke cewar ana samun nasarori, amma suna duba kan yadda za a rage iyakasan da ake samu na iya rashin aikowa da kuɗi kamar da aka saba yi daga ƙasashen waje, wanda hakan na ɗaya daga cikin hanyoyin taimakawa bunƙasa tattalin arzikin cikin gida. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.